God does not answer prayer because of us.
Ubangiji baya ansa addu'a fa domin mu.
He answer prayer when he want.
Yana ansa addu'a a lokacin da ya ga dama.
So as a child of God, challenges,
Mu 'ya'yan Ubangiji, kalubalai,
calamities
wato azaba,
is part of God's project
yana cikin ayyukoki na Ubangiji Ya gwada kaunanmu.
to test our love. He said, for when we are tested and tried,
Aka ce in aka gwada mu aka gani,
there is a crown. God does not remember past righteousness.
Ubangiji baya tuna adalci da ya wuce.
Your tithe of last year will not give you the blessing of this year.
Zakanka na shekaran da ya wuce ba zai baka albarkan shekaran nan ba.
So stop thinking that you are tired.
Kar mu ji cewa mun gaji.
Anytime you want to serve God,
Duk lokacin da za mu bauta ma Ubangiji,
don't serve Him because you're expecting something.
Kar mu bauta masa domin muna biɗan wani abu.
Serve Him because you love Him.
Mu bauta masa domin muna kaunansa.
And tell Him like Job,
Mu gaya mishi kaman Ayuba,
even if you slay me,
ko da an yanka ni, zan bauta maka.
I will still serve you. Even if you kill me, I am your property.
Ko da ka kashe ni, Ni kayanka ne.
When Job lost everything,
Lokacin da Ayuba ya rasa komai,
instead of him to stop going to church,
maimakon ya daina zuwa ikkilisiya,
his wife said, "Curse God and die."
Matan ta ce, "Zagi Ubangiji ka mutu."
Insult God. And Job said, "How can I insult God?
Sai ya ce, "A, Ta yaya zan zagi Ubangiji?
Why will we accept good from God and not accept bad from Him?"
Me yasa za mu karɓi abu mai kyau daga Ubangiji amma mu karɓar mara kyau?"
He said, "Remember, it is the Lord that giveth, and He's the one that take it away. So blessed be the name of the Lord."
Ki tuna Allah ne ya bayar kuma ya ɗauke, ɗaukaka da albarka ga sunan Ubangiji.
You see that car?
Kun ga wancan mota?
You see that husband?
Kin ga wancan mijin?
You see that children?
Kin ga wannan 'ya'yan?
You see that house?
Kin ga wancan gidan?
All those things you are looking for, if you are not alive, you cannot get it.
Ababe da muke nema, in ba mu da rai, Ba za mu samu ba.
So for being alive, it means it's more than all those things.
Domin zama da rai Ya fi wayannan ababe.
Finally, the general overseer of them all.
A ƙarshe, Na kalmalawa gaba ɗaya.
What will be if God give you 10 billion today
Me zai zama in Ubangiji ya baka biliyan 10 yau Sai ka mutu gobe?
and you will die tomorrow? What will you do?
Me za ka yi?
Will you like it?
Za ka karɓa?
It's better you are alive, koboless, than to have million and die.
Gwara kana da rai, ba ko sisi, A ga miliyoyi amma ka mutu.
Or what of if they will give you 20 billion and you will be blind and crippled?
To a ce a baka biliyan 20 sai ka makance kuma ba kafafuwa.
Will you accept it?
Za ka karɓa, za ki karɓa?
It means this your eye and this your leg is more than 10 billion.
Ya nuna wannan idanuwa da kafafuwa fa sun fi biliyan 10.
The Bible say a poor righteous man is better than a rich liar.
Littafi ya ce fa ne abu.
When Jesus was here on earth,
Lokacin da Yesu yana nan a duniya,
Judas Iscariot was the one that sold him.
Shi Judas Iscariot shi ya sai da Yesu.
But something happened.
Sai wani abu ya faru.
After Judas Iscariot sold Jesus, do you know what he did?
Bayan da ya sai da Yesu, Kun san me yi?
He came back to himself.
Sai ya kara komowa cikin hankalinsa.
He felt bad of what he did.
Sai bai ji daɗin abubuwa da yi ba.
He went back and give them the money
Ya koma ya ba su kuɗin.
and say, "What am I living for?
Sai ya ce, "To rayuwar me zan kara yi?
I am just a disgrace.
Ni abun kunya ne.
I have disappointed myself."
Na ba ma kaina kunya.
He went and hung himself. So he died before Jesus.
Sai je rataye kansa, ya nuna ya mutu kafin Almasihu.
This one is in the Bible.
Wannan a littafi yake.
Another one that is in the Bible now that since he died before Jesus, he's in hell.
Tun da ya mutu kafin Yesu yana nan yana wuta.
And even before Jesus died, hellfire is existing.
Kafin Yesu ya mutu akwai wannan jahannama.
Remember the rich man and Lazarus.
Mutuna mai arziki da shi Lazarus da muka gani a littafi.
Jesus was not around.
Yesu baya nan a lokacin.
Now the Bible says when Jesus died,
Littafi ya ce da Yesu ya mutu, sai je jahannama Ya yi wa'azi.
he went to hell to preach. So when he went and preached,
Da ya je wa'azi,
he collected key of hell,
sai karɓi mabudi na jahannama,
the one and heaven, the one that was given to him by Adam from the beginning.
Wanda aka bayar tun a lokacin Adamu.
Now, after he preached, the Bible says he came back and resurrected with 3,000 people.
Ya komo fa ya tashi da mutane
They didn't mention the names of those 3,000 people.
Ba kira sunayen mutane 3,000 nan ba.
But my mind is telling me when Jesus went to hell to preach,
Amma mama ga abin da tunanin na gaya mata. Da ya je jahannama ya wa'azi,
Judas Iscariot was the one witnessing that this thing is true because I was the one that sold him. So me now I want to repent.
Judas shi ne yake gaya ma mutane wannan gaskiya ne, ni na sai da shi.
It will be a shock to you
Zai zama abun mamaki
that Judas Iscariot is in heaven.
cewa shi Judas yana sama.
Since Jesus preached in hell and people repented, it's in the Bible.
Tun da Yesu ya yi wa'azi a jahannama kuma mutane sun tuba, wannan a littafi muke magana.
There are people seated here today,
Akwai waɗansu da suna zaune a nan yau
holier than thou.
wanda tsarkinsu fa har babu misali.
You think you're better than anybody.
Me shi yana ji fa ya fi kowa.
Do you know that there are some people when they come to church, when you just see them, you say, "See this one.
Akwai waɗansu sun zo ikkilisiya, in ka gansu za ka ce ka ga wannan.
Sai da ta gama rayuwar duniyanta."
After she has finished flexing, wannan kalma.
That statement.
Go and record it. So as I am preaching now, the person repented in his heart.
Yayin da mama tana wazi, wancan mai shi da ya gama duniyan ya tuba.
If the trumpet sound, You'll be shocked when the person will go to heaven.
In aka busa kaho, za ku yi mamaki ku ga mai shi a sama.
So be careful how you live your life.
Mu yi hankali yadda muke rayuwa.
God does not answer prayer because of us.
Ubangiji baya ansa addu'a fa domin mu.
He answer prayer when he wants.
Yana ansa addu'a a lokacin da ya ga dama.
So as a child of God, challenges,
Mu 'ya'yan Ubangiji, kalubale,
calamities
wato azaba,
is part of God's project
yana cikin ayyukoki na Ubangiji ya gwada kaunanmu.
to test our love. He said, for when we are tested and tried,
Aka ce in aka gwada mu aka gani,
there is a crown. You can serve God for 50 years.
Za ka bauta ma Ubangiji shekaru 50, in kai zunubi guda ɗaya,
When you sin one day and the trumpet sound that day,
sai aka busa kaho a ranan, Za ka shiga wuta.
you go to hell. You can be a sinner for 50 years
Za ka zama mai zunubi shekaru 50,
and you repent for in one day, and that day the trumpet sound, you're going to heaven.
sai ka tuba rana ɗaya, a rana aka busa kaho, Za ka je sama.
But why should I live righteously continually?
Amma me yasa ya kamata in rayuwan adalci kullum?
Why not be like the sinner and wait for one day to repent?
Me yasa ba zan zama mai zunubi in jira rana ɗaya tuba ba?
The reason why you should continue to be righteous is because you don't know when he will come.
Dalilin shine ba mu san yaushe zai zo ba, dole mu ci gaba da rayuwar adalci.
So the wicked must turn from his wickedness.
Mugu dole ya bar mugunta.
And the righteous should continue to be righteous, because the day you stop being righteous, your righteousness will not be remembered the day you sin.